Sannan ba za mu manta da waɗannan jami'ai da kuke ganin su kullum a zaune ba. Ga Malam Aminu, ga Malam Isa Wali, ga Malam Usman, ga Malam Usman. Dukkansu waɗannan suna da gidajensu, suna da matansu, suna da 'ya'yansu, suna da harkokinsu na nema, suna da komai da kake gadara da na rayuwa, su ma suna da shi. Amma dai a lokata irin wannan sukan ajiye komai su zo su zauna dafa'an dirshan don su ga cewa wannan karatu ya tafi yadda ya kamata kuma ya isa gurin al'umma a duniya don a amfana. Wallahi ko mai muka yi musu, in ma mun musu, balantana ba mai musu ba, wallahi ba mu biya su ba. Ko mai muka yi musu ba mu biya su ba. To suna ƙoƙari wajen su ga cewa karatun nan ya tafi. Ita rayuwa akwai buƙatar kowa ya san ina yake ba wa addininsa gudunmawa. Kar ka kuskura ko ki kuskura a ce baki da wata kafa da kika dafe wanda a wannan kafar addinin ki ke samun gudunmawa. Wallahi za ki asara in kika yi wasa. So sun ɗauki wannan aiki a matsayin aikin da su ma zai taimaka musu wajen gamuwa da Allah lafiya, gudunmawar da za su ba wa addininsu. Idan ni malam ne zan zo in fassara, alaramma ne zai zo ya ja baki, kwamanda zai zo ya karanta tambayoyi, zai sa 'yan hizba su zagaya. To su kuma aikinsu shine su zo su zauna su ɗana kyamarori, duk furucin da muka yi su ɗauka su kuma yaɗa wa duniya don al'ummar musulmi ta amfana. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su da aljannar firdausi, bukatunsu na alheri Allah ya biya musu, abinda suke neman tsari na sharri Allah ya tsare su, abinda suke nema na alkhairi kuma Allah maɗaukakin sarki ya ainihin wato tsare su daga wannan sharrin, abinda suke nema na alkhairi Allah ya ba su.